Littafi ‘Yar Makafi kashi na 10. Bayan sadakar bakwai ƙafa ta ɗauke, baƙi suka komawa garinsu, suka fara komawa. Mami ma a ranar ta yi shirin tafiya. Dr. Ma'aruf ko leƙowa bai yi ba, balle su yi sallama. Ya fito daga shashin Aminatu ya yi ficewarsa, ya shiga motarsa ya tafi gun aikinsa. Sai jin tashin motarsa kaɗai suka yi. A littafi da ya gabata, wato kashi na 9, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 10 kuma kashi na ƙarshe za mu ƙarisa abin da ya rage. Lubuna ta ja dogon ƙufa ta ce, "Mami, kin ga wulaƙancin mutumin nan ko? Na gaji da wannan wulaƙancin da yake min, ni gara kawai mu rabu ya fiye mini." Mami ta buge bakinta ta ce, "Kul na sake jin haka daga bakinki. Burinmu bai cika ba za ki ce haka? To tsaya ki jima. Dabaran da nake shirin haɗa miki shine domin mu samu Ma'aruf a hannu da iyayensa. Idan muka yi asirin da Amina ta bar gidan nan bayan mun kashe abin da ke cikinta, za mu yi asirin da zai zamo komai sai da izinin ki zai aikata. Za mu rufe bakin iyayensa balle su gane su je su karya. Ke kuma idan kika haifi namiji ko ke ko mace kika haifa, za mu san yadda za mu yi mu ga mun sa masa guba cikin abinci ya mutu. Kin ga sai mu mallake komai nasa kenan." Lubuna ta yi shiru, zufa na ta yi wayo Allah ta zurfafa a dogon tunani ta ne tunani can ta ce, "Kuma fa haka ne fa." Da murnanta ta ce da maminta, "Ai kuwa kam da har na hango ni na zama miloniya, mami, don wallahi mutumin nan yana da mugun kuɗi, saboda yadda har kamfani yake da shi a gefe guda, banda ƙarin girman da aka masa gun aiki." Mami ta ce, "Yanzu dai idan na tafi ba zan dawo ba sai kin yi kwana 40 da haihuwa. Zan zo mu je garin Zaria gun hatsabibin bokan da aka min kwatancensa." Lubuna ta ji daɗi sosai, ta rinƙa yi wa maminta godiya ganin yadda take so ta ga ta yi da rayuwarta mai kyau a gidan miji. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta Lubuna, wato ɗan uwankin ma kenan kike so ki kashe ko? To Allah ya tona asirin ku, ni dan Hamza na ji ku. A washe gari da maminta ta koma garin su, ita kuma a ranar ta tada hankalinta na ganin Ma'aruf ya dawo ɗakinta da kwana. To, su Lubuna jarababbu. A bari a yi 40 mana ko zuwa sati 3. Ta rinƙa yi masa waya bai ɗaga ba, ta tura masa saƙonni kamar na hauka bai damu da ita ba. To ga dai kaɗan daga ciki. "Yau fa a shashi na kake, domin a yau zan karɓi girki, ban yadda na kai ka kai kwana na ga wata ba, idan kuma baka dawo min ba to kai da Allah ban yafe ba." Yana ganin saƙon ya ja tsaki ya goge. Ya gano Lubuna akwai abin da take ji, zai yi maganinta. A lokacin da ya dawo gida, kai tsaye shashin Aminatu ya wuce, ko kallon ɓangaren Lubuna bai yi ba. Tana zaune a falo tana kallo a tashar MBC 2. Ya yi mata sallama tare da amsa. Ta taso ta tarbe shi, ta rungume shi tana masa welcome da hot kiss a goshinsa. Ya yi mata kyakkyawar runguma a jikinsa, inda ya jawo ta ya riƙo ta a hankali suka koma kan tiresita suka zauna. Ta tashi da nufin ta kawo masa ruwa mai sanyi, ta ya yi saurin zaunar da ita ya ce, "Zauna kawai, na yafe miki, na san me zaki, kuma na ce ki rage wani abin yanzu, sai yanzu kin yi nauyi da yawa, ba na son kina aikin wahala, my madam." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Kai habibi, ka bar ni na yi aikin lada mana, ka daina hana ni, cikin da har yanzu bai kai 7 ba. In kawai dan dai ƙafata ne da take mini nauyi, kuma ai ana son mai ciki da motsa jiki, mu ɗan riƙa motsa jikinmu, kada ka sa na zamo malalaciya mana." Ya ce, "To ai ban gane ba ne, amma dai ni kam ba na son ki sha wahala gaskiya." Inda ta cire masa kot ɗin da ke jikinsa, ta ɗauki jakarsa ta kai ɗaki. Bayan ya ci abinci suna zaune har ƙarfe 9 na dare, ta ga ana ta kiran wayarsa, ya fi 5 bai ɗaga ba. Da ta gaji ta ɗauko da nufin ta miƙa masa, ya girgiza mata kai, ta duba ta ga Lubuna ce. Ta ce da shi, "Me yasa, me ta yi maka ne don Allah? Neman rigima take yi da ni. Zinariya, ba na son rabuwa da ke, kina mini abin da nake buƙata, na abin da nake so, ina jin daɗin ki. Lubuna tana shirya raba mu, wai dole yau sai na dawo ɗakinta. Ban yi shirin haka ba, don haka kawai take so ta sa min ciwon kai, ta sa min doka, ni kuma bata isa ba, za ta kashe min farin ciki na ne, alhali ita bata isa ta sa ni farin cikin ba." Aminatu ta ce, "Haba my dear, me laifin macen da take buƙatar mijinta? Kada ka ga aibunta mana, ita ma fa tana buƙatar hakan, kuma ta yi missing naka ne a lot. Ka yi haƙuri ka koma mata a yau ɗin mana, menene?"
Ya katse ta da tsarewar ido ya ce, "Wato kin gaji da ni kenan?" Ta girgiza kanta da sauri ta ce, "No, kawai dai bana son mu shiga haƙƙinta ne, tunda dai ta biɗi mijinta, kada mu danne mata haƙƙinta da yawa." Ya ce, "Har yanzu fa mai jego ce ita, ko sati 3 bata yi ba da haihuwa. Kawai dai tana so ta shiga na shiga ne ta takura mini." Nan Aminatu ta yi ta rarrashin shi tana tausarsa, domin Lubuna bata daina yin waya ba har sai da ya ɗaga a tsawace yake ce mata yana zuwa, kana ta haƙura. Bai shige shashinta ba sai da ya tabbatar ya samu farin ciki a gun zinariyarsa. Lokacin da ya je ɗakin ma ta gaji ta yi bacci, domin 11 ne ba. Ko ta kanta bai bi, shi ma ya kwanta abinsa gefe guda a kan gadon ɗin. Da safe ne ta tashi ta gan shi ƙarfe 7 ta tashi in ta yi sallah, shi ko har ya fara shirin fitowa, shirin fita, har ya yi wanka ɗaure da tawul ya fito ya nufi kayansa inda ya ciro a dirowa ya saka. Da kallo ta bi shi kawai, lallai ta gane a yanzu a dole yake zaune da ita kuma za ta yi maganin sannan ta shige toilet ta ɗauro alwala. Ya bi ta da kallo haɗi da tsaki. An dai yi asara, mace babu riƙon ibadar sallar asuba sai da safe. To akwai matsala. Allah dai ya ba da iko ya kuma shirye mu baki ɗaya. To masha Allahu la quwwata illa billah. Muna nan cikin littafin mu mai taken 'Yar Makafi kenan. Kashi na 10 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. To mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Ya bi ta da kallo yana tsaki ya ce, "An yi asara dai. Mace babu riƙon ibada, sallar asuba sai gari ya waye, haba ibada sai zinariyarsa." Bayan ya gama ne ya fice gun aiki. Tunanin zinariyarsa ne ya dame shi, bini bini sai ya yo mata waya ya ji lafiyarta. Irin nuna kulawar da yake mata ne yake sa take jin a duniya ta gama samun jin daɗi da hutu. Ba ta jin akwai macen da ta yi dacen miji irinta, domin ta sani sanin kanta ne akwai bambanci tsakaninta da Lubuna. Ta san ta sha gabanta a gun miji da dangin miji da iyayensa. A kwana a tashi babu ya a wurin Allah, yau dai watan haihuwar Aminatu ya tsaya. Sai mama ce ta yi wa Dr. Ma'aruf waya kan cewa in zai aminta ta dawo da Aminatu gabanta saboda haihuwar fari ce zai fi mata. Ma'aruf bai yi alkunya ba, ya ce, "Mama, don Allah ki yi haƙuri, ba na son na yi nesa da Aminatu. Ina buƙatar Aminatu a kusa da ni, don Allah a mini alfarma a barta ta haihu a gidana. Momi za ta ba ta kulawa tamkar kina kusa da ita." Mama cikin tausayawa ta ce masa, "To shikenan Ma'aruf, mun barta, Allah ya sauke ta lafiya." Ya ce, "Amin amin, na gode mama." A haka suka yi sallama ya kashe wayarsa. To lallai kam. A lokacin da Lubuna ta yi kwana 40 da haihuwa, nan suka inda suka ajiye ajandan su kenan ita da mami na zuwa Zaria. Meeting point ɗinsu kuwa a tasha ne inda za su haɗu. Da sassafe Lubuna ta fito ta tattara ta tafi tasha domin haɗuwa da mami. Ranar dai Ma'aruf ba a ɓangaren ta yake ba, dama ta yi masa ƙaryan za ta je dubiyar ƙawarta Aziza ce ta haihu an mata operation. Ta san baya ɗaukar ta a mota balle ya ce zai kai ta har can, hankali kwance ta fice. Sun isa Zaria lafiya yayin da suka samu zuwa har gun bokan da ke kan wani tsibiri. Idan ka ga halittar bokan nan kuwa, mummunan halitta ne, babu kyan gani, baƙi ne kuma ko in ce baƙi ƙirin, yana da wani ƙatoton wawakeken baki, ga kunnuwa kamar girman fankasau, ga idanuwansa manya-manya kuma jajaye marasa kyan gani, hancin sannan rusheshe wawakeke da shi, ga muryarsa gwaram gwaram gwaram, da yayi magana zaka ji har amsa kowa take. Babu tsoro a tare da su tunda sun saba da ganin ire-iren hakan ɗin. Bayan sun zayyana wa boka abin da ya kawo su, ya nemi maƙudan kuɗi a hannunsu. Ba tare da damuwa ba suka dire masa, don Lubuna ta zo da uban kuɗi tun ranar da Ma'aruf zai bar ɗakinta. Ta yi ta buƙatar kuɗi sai da ta saci, ta yi tamin ta saci kuɗi 100,000 a cikin kuɗinsa. Dama ta yi tamin nasa ta saci 100,000 cikin kuɗinsa, sannan kuma ta karɓi wani daga wurinsa. A cikin durowarsa ne da ta ga ya shiga toilet ne, ta san in ba tsayuwa tsayawa ya ƙirga ba, to da wuya ya gane, don kuɗi ne masu yawan gaske a ajiye. Mami ne ta ce da boka, muna so ne a kaɗa ta ta yi daji in aka kashe ɗan da ke cikinta, sannan kuma Ma'aruf ɗin ya dawo hannun Lubuna, ya zamo sai abin da ta ce da shi kawai zai yi aiki. A rufe bakin iyayensa, kada su ga komai balle ma su tashi da addu'a. Boka ya ƙyalƙyale da mummunan dariya sai da suka toshe kunnuwansu duka saboda amsa amo da take, ya ce an gama, ku tashi ku koma. Wani turare ya ba su da maganin da za ta saka masa a abinci ya ci. Za su jira nan da kwana 2 su ga abin da zai faru. Ita kuma Lubuna a yau da daddare za ta haifi bakwainiya amma mata ce. Da murnansu suka tashi suka bar gun boka, inda Lubuna hankalinta ya kwanta. Ta fara hango kanta akan karagar mulkin Ma'aruf, komai ya dawo hannunta. Limshe ido ta rinƙa yi a mota har wani baccin daɗi ne ya shure ta. Da yake motar haya ne, ita ma mame bacci ne ya kwashe ta, ta yi nisa a cikin bacci. Motar shiru, wasu na bacci, wasu sun nutsu, yayin da direba ke ta kwarara gudu na wuce sa'a. Da tsautsayi ya gwabza kuwa suka gwabza da wata tirela wadda ya zo yin overtaking nan, motar da take bin su a baya ma ta buga musu, nan suka kife kuwa. An sha wuya an mun mutu, domin motar bayan su ma babu wadda aka fitar da rai. Gara ma motar su Lubunan ɗin, mutum takwas ne suka mutu, mutum biyar sun jikkata, a cikin matattun har da maminta, domin bata farka ba sai a kiyama tun baccin da ta yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Haka duniya take, dama mutuwa ba zai iya zuwa maka, wayo Allah, mutuwa zai iya zuwa maka a duk halin da kake ciki. Hakan yasa ake buƙata ka shirya mata. Ko ta zo maka ma, kana tafi dai, ko kana kwance, ko kana zaune, ko aiki kake yi dai, to ya zamana dai baka shuka tsiya ba, aikin alkhairi ne ba na tsiya ba. Mu kam sai dai mu yi fata, muna kuma roƙon Allah ya sa mu yi mutuwa mai kyau, ya sa kuma mu dace mu yi kyakkyawan ƙarshe. Lubuna ta samu karaya a ƙafanta, kanta ya bugu sosai. Bata samu farfaɗowa ba sai cikin dare a asibitin Malam Aminu Kano ta ganta. Ta dawo hayyacinta, ta firgita sosai, ta ringa kuka tana kiran maminta. Wata likita ne ta ja ta a jikinta take ba ta haƙuri, ki yi haƙuri sista, Allah ya yi wa maminki rasuwa. An kai su makwanci tun ɗazu, ke kuma ki gode wa Allah ma da kika ganki a raye. Ta rushe da kuka tare da faɗin wayyo mamina, kin tafi kin bar ni na shiga uku. Ta yunƙura za ta sauko daga gadon ne ta ji ƙafar ta ji kara a ƙafafunta. Da sauri likitan ya riƙo ta, likitar kai ta riƙo ta, ta komar da ita ta ce mata, ki yi fa a hankali, kin samu karaya a ƙafafunki duka sun kuma ƙafafuwanki ƙashin sun tsage, sannan akwai karaya. Ba za ki iya tafiya da kanki ba sai idan an kai ki. Nan ɗin ma dai sai da ta daɗa tunzura likitan nan, daɗa tunzura ta likita ta yi, ba ta sani ba sai kawai ta sa hannu a ka ta fashe da kuka. Kanta ne ya ji ta ji wani irin yanayi da ya sha bandeji. Likita ta ce da fa kin yi shiru baiwar Allah, domin wannan kukan ba komai zai haifar miki ba sai ciwon kai. Wani likita ne ya shigo ɗakin da nurse ɗin da ke take masa baya, ya kalli likitar da ke ɗakin ya ce, Sister Z, ta farka ne ashe patient ɗin take? Eh wallahi ta farka, ga ta ma sai fama nake da ita ta ƙi yin shiru. Likita ya matso kusa da Lubuna ya kalle ta a nitse ce, baiwar Allah ke shiru, taimaka ki shiru domin taki ma a haka ta yi kyau, saboda wasu ma kamanninsu ne ya canza. Ke kuwa gashi mijinki ya zo ya gane ki, banda kanki da ƙafafunki babu inda muka ga wasu ciwo, wasu kuwa suna can suna iface-iface sun fita daga hayyacinsu ma, domin wani ma ɗazu aka kai shi asibitin mahaukata. Lubuna ta dafa ƙirji jin wai ashe mijinta har ya zo asibitin, ta ce da likita, kace mijina ya zo likita? Ya aka yi kuka san shi ne mijin nawa? Likitan ya ce, eh to, sunansa Dr. Ma'aruf. To shi ne don mun samu nambarsa ne a wayarki da aka kawo ki, sannan da ya zo ya ce tabbas ke matarsa ce, kafin ya zo ne ma ya yi mana tirjiya inda yake cewa shi bai san matarsa ta tafi Zaria ba a yau, don haka ba zai zo ba. Da aka ƙara kiran shi da layinki ne ya amince ya zo.
Da ya ganki har hawaye sai da ya zubar miki. Mun ba shi wayarki da wasu kayayyaki a jakarki suna gunsa, yanzu ma yana can a waje da danginsa, bara mu turo miki su. Gaban Lubuna ne ya faɗi, hankalinta ya tashi, yau ya za ta yi, asirinta ya gama tonuwa, tunda har Ma'aruf ya ji cewa Zaria ta je, ita da ta ce masa dubiya kawai za ta je a gidan ƙawarta, gashi jakarta na gunsa. Fatanta dai Allah ya sa bai ga magungunan da bokan nan ya bata ba. To alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon gama wannan labari mai taken 'yar makafi lafiya. Ubangiji Allah ya samu amfana da abin da ke cikinsa na darasi wadda yake daidai, kuskuren da ke ciki Ubangiji ya yafe mana ya kawar da hankulanmu daga aikata shi. Abin da dai ya rage a cikin labarin namu na 'yar makafi kaɗan ne. Nas ɗin ne ta kira Ma'aruf, da sauri ya shigo, su Momi da Aminatu na biye da shi, kallo guda ta yi musu hankalinta ya tashi. Nan nadama ya zo mata, wato Aminatu da Momi da ta tsana yau su ne suka mata rana. Aminatu ta kalle ta tace, "Sannu Lubuna, Allah ya tsare na gaba." Cikin kuka Lubuna ta ce, "Amin, na gode." Ma'aruf kuwa wani mugun kallo ya mata, a zuciyar shi yana jin tsanar halayyarta. Bayan kwana 2 Ma'aruf ya bada kuɗi aka mata aikin kafa, duk da ba za ta iya tafiya kwata-kwata ba saboda ta samu karaya sosai. Aminatu kuwa tana tausayin Lubuna domin kwata-kwata bata makanta adalci ba. Lubuna kullum cikin kuka da baƙin ciki take, ga maminta da ke goya mata baya yanzu bata nan. Ita kam kai tun rayuwarta baki ɗaya baya mata daɗi. Lubuna na kwance a gadon asibiti, ta rasa yanzu yadda za ta yi, ga maganin da suka amso a cikin jakarta kuma yana hannun Ma'aruf, yana nan a ajiye a cikin ɗakin matarsa. Sai da Aminatu ta zo gaishe ta, tace, "Da Allah ki amso min jakata a wajen Ma'aruf." Aminatu ta ce shikenan, ta tafi ta yi mishi magana. Kallon ta yace, "Me yasa ba za ki fita daga harkanta ba?" Ta ce, "Ka mata uzuri mana, lafiya ai sai da lafiya komai, ina ruwana da ita." Nan ya buɗe backseat na motar shi ya ɗauko jaka, gaban shi ne mugun faɗuwa, dan before kuma ya mika mata jaka, ai yana buɗewa kuwa, before miƙa mata sai da ya buɗe ya ga wani abu a cikin baƙin leda, inda ya buɗe ya gani ya ce, "Kai Aminatu, zo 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 mu je cikin ward ɗin can tukunna." Nan suka nufa. Ma'aruf na tafi tana biye da shi a baya. Sun yi sa'a babu kowa. Lubuna da ke kwance, inda ta ga Ma'aruf sai da hanjin cikin ta ya kaɗa. Zuwa yayi inda ya ce da ita, "Asirin ki ya tono, menene wannan?" Gabanta ne wani mugun faɗuwa, ta ce, "Magani ne fa." Ya ce, "Banza, makira, mayaudariya, to yau dai asirinki ya gama tonuwa, ba za ki faɗa min ba kenan?" Ta yi shiru, hawaye na zubo mata, ta ce, "Don Allah ku yafe mini. Ma'aruf, ka yafe min. Aminatu, ki yafe min, tun ba a je ko ina ba na ga ƙarshe na." Wani dogon numfashi Ma'aruf ya ja ya ce, "Kin yi wa kanki, kuma na sake ki saki uku dan ubanki." Da sauri Lubuna ta kalle shi tana ce, "Yau na shiga uku, ka sake ni?" Nan ta fara kiran momin Ma'aruf. Shi kuma Ma'aruf yana gama faɗan haka ya yi ficewar shi, inda Aminatu ta bi shi ta ce, "Haba habibi, menene ya kai ka saurin yanke hukunci na saki har uku kuma dan Allah?" Kallonta ya ce, "Bata cancanci hakan bane ko kuma menene?" Aminatu bata ƙara magana ba, sam abin bai mata daɗi ba. Momi zuwa ta yi dare ɗakin da Lubuna take ciki, inda take kuka tana magana, "Momi, shikenan ya Ma'aruf ya sake ni, na shiga uku, na mutu, ta lalace, ta mutu." Momi ne ta sa baki tana kallon ta, ta rasa me za ta ce mata, dan abin da Ma'aruf ya shine daidai, amma ai an gudu ba a tsira ba. Yanzu dai dole Lubuna hannunta za ta dawo kenan tunda maminta ta rasu. Nan dai mami ta fara bata haƙuri har ta samu sauƙi, aka sallame su. Yanzu Ma'aruf babu aure tsakaninsa da Lubuna. Lokacin da suka koma gida, Daɗi ya yi faɗa sosai akan bai kamata ya sakin ba. Ma'aruf ya ce, "Daɗi, ita ne ta jawa kanta." Bayan awanni 2 Aminatu ta haifi yara 'yan maza biyu. Kai, ashe watanni 2 ne, dama wata 7 ne, to ga biyu, takwas, tara, shikenan, ku bar shi awanni 2n in ya muku. Bayan watanni 2 Aminatu ta haifi yara maza tagwaye, ɗayan dai bai zo da rai ba, ɗaya ne kawai ya rage. Amma dai murna kan ba a magana wajen iyayensa, balle ma momi da daɗi da suka ga farkon jikansu. Aminatu kuwa haihuwar da ta yi kamar an ƙara mata kyau ne, inda Lubuna tana ji tana gani Aminatu ta haihu, kuka ta yi ta ce, "Gaskiya, tabbas gaskiya ne za a daɗe ana yi, amma kuwa ƙarya babu inda zai kai mutum.
Yau dai ga ƙarshe na, ni ce a kujeran guragu, ta fashe da kuka. Momi ta tausaya mata, haƙuri take bata, ko yanzu ma lokaci bai ƙure mata ba ta gyara halinta. Allah sarki Lubuna, nan da nan nadama ya zo mata, ta koma koyaushe cikin istighfari da neman tuba kan abin da ta aikata take. Kullum Ma'aruf ta zo, Ma'aruf ya zo tana neman gafara, ya ce ya yafe mata. A ranar suna aka sa wa yaro sunan Aminullah, wato Al'amin. Dama Ma'aruf ya mata alkawari zai sa sunan Aminullah tunda dai ya ga ta damu da shi haka. Kullum tana masa addu'a. An yi suna, wannan abin sai dai wadda ya gani ranar suna. Murjanatu ne su ne yan kan gaba a komai. Ita ma ta samu miji, bayan babban sallah zai turo a yi aure, za a yi komai. A halin yanzu Lubuna ta fawwala wa Allah komai nata. Haka ake so mutum dama, ko a yanzu bai ɓaci ba. Idan ka ga mutum na mugun halayya, idan ka gyara, to tun yanzu Allah dai zai karɓi tubanka. Allah dai ya sa mu cika da kyau da imani, amin ya rabbi. A halin yanzu Ma'aruf hankalin shi a kwance, Aminatu tana masa komai. Ga Aminullah da ke ƙara girma da wayo, wadda ke samun kulawa. An ƙara wa Ma'aruf girma wajen aiki, ya sai fili guda biyu inda ya gina wa Aminatu da yaranta da za ta haifa masa nan gaba. Gidan nan nasu ne ita da su. Ɗayan kuma ya gina mata ne za ta yi gidan gona a nan wajen. Lubuna kuwa da ta ji wannan abin alheri, ta musu jin daɗi da addu'a, ina ma Ma'aruf zai maida ta, da za ta yi masa biyayya yadda bai taɓa tunani ba. Ni ko ɗan Hamza in ce I is too late. Inda Aminullah ya girma, yana da shekara 1.5, ya yi kyau da wayonsa bulbul, idan ka gan shi zaka ce ya kai shekara 2. Aminatu ta samu ciki, ta haifo yara mata, su ma tagwaye kamar su ɗaya da babansu. Ɗayan an sa mata sunan momin Ma'aruf, ɗayan kuma an sa mata sunan maman Aminatu. An yi suna lafiya, komai ya yi daidai. Inda time ɗin da Aminullah ya cika shekara 2 aka masa birthday, Ma'aruf ya kai Aminullah gidan momi, inda Lubuna ta gan shi tana masa wasa, tana son yaron na har ranta. Allah sarki, rayuwa kenan. Daidai lokacin da Aminullah ya ƙara girma, ya ɗan fara magana, a ranar ko sun zo gidan momi kenan, baki ɗayansu a zaune suke, yan biyu sun fara rarrafe. Aminullah na wasa, yana musu wasa. Aminatu da ga Ma'aruf, ga momi, ga daɗi. Aminullah ce, "Allah sarki momi, Anti Lubuna na ban tausayi." Kowa na cikin ɗakin, wayo Allah, kowa da ke ɗakin sai da ya shiru yana mamakin kalaman Aminullah. Lubuna ta fara hawaye, inda ta kira Aminullah ya zo, sai kai min addu'a kaji. Gaskiya kam ta ba wa kowa tausayi, balle Aminatu sarkin tausayi. Akwai da akwai yanda za ta ce wa Ma'aruf ya dawo da ita, da dole zai dawo da ita. A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. An yi bikin Murja, tana da ciki ma a halin yanzu. Yan biyun Aminatu sun gama girma har ta samu wani cikin ɗin. A halin yanzu Ma'aruf dai ya ce ba a gida za ta haihu ba, Dubai za su tafi yawon shaƙatawa. Rayuwa ta yi daɗi anya. To shikenan, babu musu. A haka dai nake cewa alhamdulillah, a nan muka gama wannan labari. Godiya ga Allah mara iyaka, tsira da salati da aminci mara adadi su tabbata ga fiyayyen halitta. Wannan labari ya zo ƙarshe, sai dai mu ce alhamdulillah. Allah Ubangiji ya samu amfana da darasin da ke cikin shi. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Wai mene ma sunan shi ne ma? So Mugun Wasa, shikenan na tuna. To mu je zuwa ciki domin jin yadda za ta kasance. Soyayya, so kuma wai mugun wasa. To za mu ji me ya ƙunsa shi kuma da wani salon ya zo. Domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafinmu na gaba mai zuwa ba da jimawa ba. A huta lafiya.